Shiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma dacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Laraba 16 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 21 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamiti na mutane 10 wanda zai tabbatar da bin ka'idar hukuncin kotun koli a Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya ne bayyana haka jiya Talata, wanda ya ce kwamitin zai yi aikin tabbatar da hukuncin kotun koli wanda ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Gwamnan jihar Kogi Usman Ododo ya naɗa hadimai 1,192 domin taimaka masa a ɓangarori daban-daban. Sakataren gwamnatin jihar Dr. Folashade, wato sakatariyar gwamnatin jihar Dr. Folashade Ayode ita ce ta bayyana haka a wata sanarwa da ta fitar. Daga cikin masu taimaka masa, wato daga cikin waɗanda ya naɗa, akwai masu taimaka masa na musamman da masu bashi shawara wanda muƙaman za su fara aiki daga farkon watan Satumba mai kamawa. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta zargi kamfanin mai na ƙasa NNPC da baiwa wasu wato mutane masu zaman kansu man fetur saɓanin mambobinsu. Shugaban ƙungiyar ne ya bayyana haka, wanda ya ce suna siyan man fetur ɗin ne daga hannun wasu mutane wanda aka keɓe kan kuɗi naira 870 kan kowace lita. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta yi barazanar tafiya yajin aiki muddin aka kama shugabanta ko wani daga cikin 'yan ƙungiyar. Jami'an 'yan sanda ne dai suka gayyaci shugaban domin amsa wasu tambayoyi dangane da zargin da ake masa na ɗaukar nauyin ta'addanci. Lamarin da ƙungiyar ta buƙaci a ƙara mata lokaci kafin amsa gayyatar hukumar. Jam'iyyar NNPP a Kano ta ayyana naira 600,000 matsayin kuɗin fam ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma da kuma naira 200,000 matsayin kuɗin fam ɗin takarar kansila. Shugaban jam'iyyar Hashimu Suleiman Dungurawa shine ya bayyana haka a jiya, wanda ya buƙaci masu sha'awar tsayawar waɗanda suke riƙe da mukamai da su aje domin cika ƙa'idojin hukumar zaɓe. Wasu mutane biyu sun rasa rayuwarsu a wajen haƙar ma'adanai a jihar Neja. Hukumar kula da ma'adanai a jihar ta tabbatar da mutuwar mutanen, wanda ta ce lamarin ya faru a Paikoro da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a birnin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muni lafiya.